Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Lafiya lau, lafiya lau, lafiya.
Lafiya, lafiya kalau. Lafiya lau. Ai ina shawo kana sai na kira ka a waya.
Eh, ai kiran ka na gani na fito.
Balas ne da na kawo.
A to madalla. Kuɗi sun cika. Kai, alhamdulillah. Kaga da ana samun irin ku ai kaga mutum ba zai riƙa kuka da masu mota ba. Kai, alhamdulillah, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya saka daure a haka. Allah ya saka daure, amma kaga Bala yana bani matsala. Duk sanda muka yi aiki Bala sai ya bani matsala. Ko ya kawo balance ba daidai ba, ko ya ce mota tana da matsala, ko ya ce taya ta yi bindiga, ko ya ce karen shop ya gauce. Ni har na gaji da matsalarsa.
Alhaji, ai harkar ta mace sai haƙuri.
A'a to ai kowa yayi da kyau zai ga da kyau. Ai haka rayuwa take. In ka riƙe amana za ka ga da kyau. In ka ci amana kai ma za ka gani.
Ka ci amana, amana za ta ci ka.
Gaskiya ne.
Duk mutumin da kaga ya ci amana, shi sa muka riƙe amana kyan kullum muke cikin amana.
Wannan gaskiya ne. Eh. Amma motar taka ba wata matsala, To.
Wata lafiya lau wallahi. Na ma yi service, an yi juye, an yi komai.
Eh.
Yanzu haka akwai kaya a tasha.
Eh.
Eh, zan je ɗiba, zan yi Kaduna.
To alhamdulillah, alhamdulillah.
Eh, insha Allah. Shikenan Alhaji.
Ba damuwa.
Shikenan.
Eh, insha Allah kuma in yanayin sakewa yayi ma za a canja.
Yawwa. Idan ta kama da canzan ma, ai zan yi bayani.
Eh, eh, ƙwarai da gaske.
Yawwa, to shikenan.
To madalla.
Nagode.
Sauka lafiya.
Nagode. Bari in yi saurin je.
Sauka lafiya. To.
Malam Magaji,
Ina jin ka.
kaga lokacin da ka shigo harkar mota, da natsuwa ka shigo, a natsa ka shigo kuma da iliminka, ba a jahilci ka shigo harkar nan ba.
Na'am.
To amma abin mamaki malam Magaji, sai na ga ka je ka ɗige kana bin su Musa. Fi sabilillah, yanzu waɗannan mutane wanda zaka bi ne? Ku je kuna gada-gada akan titi, kuna ajiye mota kan titi, kuna ɗiban fasinja, fasinjan nan wani ba ku san daga ina yake ba. Mutum ya zo da kaya ba ku san menene a cikin kayan ba a wannan zamani. To ya kamata ku kiyaye. Mu Allah ya kiyaye, abin da muke gudu a je a yi hatsari akan titi. A zo ana cigiya wannan mutumin daga ina yake kuma ina zashi ba a sani ba. Ko kaya su ɓata a can, sannan a zo tasha a same mu ana tambaya ce wane ya hau mota daga waje kaza zuwa waje kaza, sannan kaya sun ɓata, mu kuma mu kasa gane to wace mota ce. To wannan akwai hatsari a cikinsa. Dan Allah dan Allah idan kana sha'awan wannan harkar ka dawo tasha.
Dokar ƙasa ta ba kowa dama ya abin da ya ga ya dace da shi. Don haka mu abin da muka ga ya dace da mu kenan, don haka ba za ka canza mana wani ra'ayi ka ce wani zo da sai mun zo mun dawo tasha muna lodi ba. Gada gada yanzu muka fara, shi muka sa a gaban mu, ba gudu ba ja da baya. Don haka ka ƙyale mu mai abin da muka ga ya dace da mu, ba karefin da mu.
Dokar ƙasa bata ba kowa ya dama ya duk abin da ya gana ba. Dokar ƙasa ma ta ce a bi doka da oda. Shi yasa ma aka yi union. A bi doka da oda.
Me yasa ba za ka same mu gaba ɗaya kai mana maganan ba, sai ka ware ni ka ce wani waye? Kaga ka fita harkar mu, ka je kai harkar ka ta lodin ka a tasha da kuka saba ku yi, mu kuma wannan gada-gada shi muka ga ya dace da mu, shine daidai da ra'ayin mu.
Abin da nake so da kai, wallahi ka rabu da wancan mutanen, ka dawo ka bi turba na gaske. Wannan gadagan da kuke na kan titi wanda ba gwamnati ba san da ku ba, akwai matsala. Mu abin da muke gudu Allah ya kiyaye kada a kama ku, ku zo ku ci a zo ƙungiya.
Ina ruwan mu da ƙungiya? Ƙungiyar da ko da ci gaba ya zo shikenan, sai dai ku akan ku abin yake tsayawa, baya tsayawa akan ƙananu. Ba ruwan mu da wani harkar ƙungiyar ku, gada-gadan mu mu haka kawai muka ga ya dace da mu, kuma yanzu muka fara, ba gudu ba ja da baya. Eh, saboda haka kai ma shawaran da zan baka, kamar yadda ka zo kake son ka bani shawara, kai ƙoƙari kai kuma ka koma ka ta tasha, ka koma ka ci gaba da harkar ku na lodi. Eh, ka rinka lodi kana ɗiba fasinjan ka a tasha, mu kuma a ƙyale mu mai ɗiba gada-gadan mu akan hanya, mu ci karamu babu babbaka. Yawwa.
Shikenan. Ba komai.
Su kuma wanda kake cewa in rabu da su in fita sabgar nasu, ni da su da bambanci, ai ko Ubangiji cewa ba yayi ba wanda yafi wani sai wanda yafi wani tsoron Allah a wajensa.
To ai ban ga alamar tsoron Allah ba, da tsoron Allah ai da kun bi ka'ida sai ku zo ta sha.
A'a,
Amma za ku je kuna ɗaukan kare doki akan titi sannan ka ce kuna tsoron Allah. Ko tsoron Allah a nan? Ai tsoron Allah shine ka bi ka'ida, ka bi doka, ka bi oda. Duk abin da aka ce wannan ba kyau ka kiyaye, shi da tsoron Allah ai.
to ba za mu bi dokar naku ba, ai tunda ba ta Allah bace ba za mu bi ba. Haka muka ga ya dace da mu mai lodin mu akan hanya, mu kuma mi gada-gadan mu, ku kuma ku ci gaba da lodin ku a tasha.
Shehu, na ji saƙonka. Kuma saƙonka ya zo ya tarar da ni, saƙonka ya saman, amma bai yi amfani ba.
Ce maka aka na zaje ka? Ni Ba za ka nai ba. Saƙon da na bayar kuma na san zai zo maka shi sa na faɗa. Ni ba cewa na yi wannan gadagadin da kuke akan titi ku daina, ku dawo tasha. Ƙarya na yi?
Bari in gaya ma Shehu, duk abin da kuke yi idonmu yana kallo kuma kunnenmu yana ji. Wallahi haka za ku haƙura da munafurcinku. Ba gara munafurci ba ma da abin da ka aikata. Kuma barin gaya maka Shehu, ba wanda ya isa ya hana mu mi gada-gada a cikin garin nan.
Kaga lawan, ba zai fayu ba. Haka kawai ku je ku tsaya akan titi ku dinga tare mutane ku ɗauka a matsayin fasinja. Allah ya kiyaye, a yi accident, a zo a kawo mutum ba a san daga ina yake ba, kayan mutum ya ɓata ba a san a ina za a neme shi ba, to ba za mu yarda da tsarin ba. Saboda haka duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada a bisa ka'ida, to wallahi ya zo tasha.
Saboda mu 'yan tasha ne, a tasha muka taso, a tasha muka girma, a tasha muka yi wayo, mu nan tasha ne. Don haka ba wanda ya isa ya nuna mana tasha ko ya nuna mana cewa ya mana gargar.
Ha to wannan ruwanku kuma wallahi idan aka kawo mutum kar ya zo mana ƙungiya, don ba za mu je ba, ba mu san mutum ba. Duk mutumin da yake so ya harkar gada-gada kan ka'ida to ya shigo tasha.
Taron da kuka zo kuka yi na ƙarya na munafurci, nawa kuka karɓi kuɗaɗen mu kuka yi mana ID card, har yanzu shiru hayam, ba wani labari. Kullum sai san shugabanci, kuma shugabancin na ƙarya ne. Duk wanda ya zo ya ce ku zaɓe shi to ba adali ba ne. Mutane ne suke duba cancanta su zaɓi mutum. Ha? Yauwa, saboda haka kar ka ƙara shiga hurɗata. Billahi lazi.
Dama ai ban shiga ba, shawara na bayar.
Kuma kai ka isa kai mara kunya ne ka ƙara shiga harkata ka gani, wallahi sai dai mu haɗu a badala. Allah sai dai baban mutum, Allah ta sake haihuwar wani. Allah mutum nawa na kai ƙarar. Ha? Saboda Allah fa.
To ala to ana saka dana harkar gada-gada ka koma ka ɗauki makami ka tare hanya. Billahi lazi la ilaha illa ba za mu yadda ba. Kowaye mutum har a rediyo faɗa ake yi, kowa ya ji. Fasinja ku daina ɗaukar sakan titi, duk wanda zai tafiya ya shigo tasha. Saboda a tasha za a ɗauki sunanka, za a ɗauki namban wayan ɗan uwanka, ko da Allah ya sa an yi accident ko kaya sun ɓata, za ka zo tasha ka tambaya. Amma ba za mu yadda ba kawai ku ɓata mana suna. Ku je kuna gada-gada kan titi, kaya ya ɓata, ko kuma a je accident a rasa a ina mutum ya fito na zai je. Wallahi ba za mu yadda ba, duk mutum da yake so harkar gada-gada ya zo tasha.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada.
Ina kai Kaduna ko Abuja?
A Kaduna za ni, Kaduna.
To kuɗin ka 5 1,500.
A dan Allah 1000 zan bayar. 1000.
A ka ji wa kawai.
Kai dalla ka rabu da shi. An gaya maka motar ka ce? Ka san tebur nan dai gurin ba gun tsayawa ba. Shigo da Allah da sauri da Allah. Shigo.
Za ka ba da 1,500 ɗin ko ba za ka ba da?
Ki da Allah.
Mu tafi gurin nan. Kame ake gurin nan.
Malam. Dan Allah mallam kai haƙuri.
Ba zai yi ba za ka ba da. In dai za ka ba da 1,500 shi kenan.
Na kai 200, na kai 200, na kai 200.
Ba za a ɗauke ka haka ba.
Yan gada gada gasa titi, yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada, fagen sana'a a ba su da kanti, yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti, yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki, yan gada gada, da ka matse su za su yi maka birki, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, yan gada gada. Yan gada gada, cin zarafi ba sa yin latti, yan gada gada, fagen sana'a a ba su da kanti, yan gada gada, da ka gano su san ba su da saiti, yan gada gada, yan gada gadan ba su da kirki, yan gada gada, da ka matse su za su yi maka birki, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada, yan gada gada.
Salamu alaikum masu saurare, ga labaran duniya. A yau ne gwamnati ta sanar da dokar hana gada-gada a kan titi. Wannan doka kuma ta fara ne nan take, sa'an nan kuma gwamnati ta yi kira ga masu aikata wannan mummunar sana'a da su kiyaye kuma su kiyaye lafiyar kansu da lafiyar al'umma. Kin bin wannan umarni?
Wallahi ba zai sabu ba. Billahi lazi ba za ta sabu ba. Ha? Haba da Allah, haba da Allah. Kai, rainin wayo ma kenan, rainin hankali kenan. Haba. Barin gaya miki, ba wanda ya isa ya hana mu gada-gada a cikin garin nan. Yauwa. Ba gudu ba ja da baya, mu gada-gada ba za mu daina ta ba.
Gaskiya mai gida bai kamata wa irin wannan abubuwan da kake. Kana ƙara girma, kana ƙara zama, ƙwaƙwalwarka tana koma ta yara. Turban lafiya fa a bita da shekara fa. Me yasa kake son irin wannan abubuwan ne dan Allah ka?
Kin ga, barin gaya miki.
Shi ma haka shugaban 'yan union ɗin, kwamandan nasu, shi ma haka yake da zafi. Mu kuma haka muke da kunnen kashi. Mu gagararru ne, yawwa, gagararru ne mu. Yawwa, in kina neman gagararre dan tasha to ni ne.
Hanyar
Saboda renin hankali, saboda renin wayo. Bari in gaya miki, ke ce fa biki san wa ma kika aura ba. Dan tasha kika aura. A tasha fa na girma, a tasha ne wayo. Sannan kuma a ce lokaci yayi, ƙarfin mu ya kawo mu ci gajiyar kasha tasha, a ce wai yau kattai ne za su zo. Kullum mun haba yadda muka saba da lodi akan hanya, mu zo mu lodin mu akan hanya, mu ɗauki fasinja akan hanya. A tasha idan ka ɗauki kaya sai ka biya kuɗin kaya, sai ka biya kuɗin fasinja, daidai da maleji ƙirga mana suke.
Wannan gaskiya mai gida, irin abubuwan nan da kake yi bai kamata ba. Ka san duk faɗin garin nan ranka ta kaf ba wanda zai baka shawara kamar yadda zan baka a matsayina na matarka.
To.
Ya za a ce fi sabilillah yan sanda suna neman ka, yan union suna neman ka, tasha tasha suna nema su cafke mun miji. Fi sabilillah kana farautar fasinja, kai ma suna bin ka suna farautar ka. So kake dai a cikin unguwa a ce yau an cafke mun miji, da mun dan gada gada ne, haka kake so ka ji mutane suna faɗa. Wannan wace irin rayuwa ce? Ni sai ka rinka zuban mun da mutunci. Gaskiya wannan abin da kake bai kamata.
Dole mai fakon fasinja don in gaya miki, bari in gaya miki, nan gaba sai na tayar musu da tsimi na tsohon dan bori ne ni da na yi buhu. Ƙasa za mu ci yau kullum a ƙasar nan talaka shine abin rububin nema a kai ƙar da an game zubgegiyar mota ta sha tun da sai kaji an ce sorry sa, amma da an game ƙaramin ƙarfi da tsohuwar a kori kura ya ɗauko itace shikenan sai a ɗora duk wani nauyi sai a ɗora a kai. Na rantse da Allah.
Ni ina raba ɗayan biyu kamar na shigo da ɗan mukulli ko? Sai ki wanda kawai na gani a hannuna.
Ai a yana aljihun kamar na ga ka saka.
To, a uwar gida sai ki mun addu'a. Dan babu makawa yanzu zan fita. Kin san da yake yanzu ne fa muke aikin fa. Yanzu Allah ya taimake mu. Ba wani harkar wani wahalar da kai. Ka ɗau tsohuwar mota ka je kai ta fama da 'yan union. Yanzu kawai fa zazu muke yi. Harka ce ta gada-gada. Idan na je hanyar Abuja ko hanyar Katsina ko hanyar Daura ko ne hanyar Bakori ko ne hanyar Maimujiya, tashoshi ne ga su nan. Sai ka zaɓi mai tsauri ga ta nan mota kala-kala. Mai raɓa sai ka zaɓa. Kana kujera mai tafshi ka zauna. Ana shiga Abuja a sauke ka. Sai gada-gada.
Mai gida kenan. Zancen gada-gadan nan na hana ka, na baka shawara.
Eh,
Na baka shawara, na baka shawara yafi a ƙirga, amma baka dainawa, baka ji.
ya zan ji?
Ba na so ne a je a kama mun kai ka je aka kwana a sel tunda ka san wannan abin doka ne.
Na kwana. In dai ɗauri ne na kwana. Goro ma da aka kama shi an kunce shi. Sai da aka ɗaure goro, aka tari kuma aka tare aka kunce shi cikin mutunci. Saboda haka mun yi baƙin direbobi, akwai zazu. Direbobi muka yi baƙi suna nan a bakin titi. Sai na zaɓi fasinja in ce zo hau wannan, kai ma hau wacce ta gaba. Kai ma ke ka in karɓi kuɗin har haɗa wannan turara ta kuma a sallame ni. To in kunce ɗauri ma.
To shikenan, tunda ka ƙi ka daina, ba abin da zan ce ni dai sai dai Allah ya ba da sa'a.
Amin dan girma Alƙur'ani.
Allah ya ba da sa'a.
Shikenan, shikenan harka ce fa ta gada-gada. Harka ta gada-gada. Wata ga harkar Kaduna ba ma riƙe mai kuɗi, harka ta gada-gada.
To
Motar kuma ga ta nan muna daɗa tindiri, harka ta gada-gada.
wannan kuma
Harka ce fa ta gada.
wannan kuma wata sabuwar waƙa ce haka aka yi?
Yar gada, ke ma ai nan gaba za a yi miki waƙa yar gada-gada.
Allah.
Sunanki Allah wallahi. Yar gada-gada masoyiya ta jinjima taro ki zo mu zauna gada-gada. Yar gada-gada.
Kai, amma dai akwai ka da abin dariya.
Eh, sai Allah ya dawo da ni. Sai Allah ya dawo da ni.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Amin.
Latti. Yan gada-gada. Fagen sana'a a ba su da kanti. Yan gada-gada. Da ka gano su san ba su da saiti. Yan gada-gada. Yan gada-gadan ba su da kirki.
Kaduna mutum, Kaduna mutum.
Yan gada-gada. Da ka matse su za su yi maka.
Yawwa, Alhaji, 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 bismillah. Ina da ka je ne? Na?
Abuja.
To Abuja, bismillah.
Dan Allah, dan Allah yanzu aka Allah, Allah dan ba kuwa
Haba Alhaji, yanzu mu tafi man. Zan ma ƙarya ne? Haba Alhaji. Bismillah. 15 kar mu je muna surutu.
zan bayar yanzu
Yawwa, yanzu mu tafi. In dai kaga an ƙara minti 3 ba a tafi ba, da abin da kaga dama kai mun.
Da ka matse su za su yi maka birki.
Kaduna ne.
Yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada.
Kaduna Abuja tuko, tuko, tuko Kaduna.
Yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada, yan gada-gada.
Tuko Kaduna. Ta Abuja Kaduna. Tuko, tuko.
Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.